Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da kuma sauraro. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai albarka wanda muke kawo muku shi a duk sati daga nan tashar Akaisu TV kai tsaye. Wanda muke kawo muku hira da fitattun mawaƙa ta fannin Hausa hip hop da kuma fina-finan Kannywood. To a yau dai kada dai ku sha'afa, muna tare da babban baƙonmu mai suna Mustapha wanda aka fi sani da Musti MB, ma'ana Arewa VIP kenan. Bari mu shiga cikin shirin kai tsaye. Babban baƙo, muna maka barka da zuwa. So masu kallon mu da sauraro za su zo su ji takaitaccen tarihinka.
Eh to, da farko na suna na Mustapha Ilyas Idris, wanda aka fi sani da Musti MB Arewa. An haife ni ne a nan Brigade, layin Burtsatsen Nufawa. A nan aka haife ni, sannan na yi makaranta ta Tudun Wada Fortunate Memorial School. Sannan sai na ci gaba, yanzu na continue, sai na tafi NCE 1, yanzu ina NCE 1 CAS.
Shin waƙoƙinka za su kai nawa a yanzu?
Gaskiya ni a yanzu waƙoƙina ba na ce ba, saboda gaskiya na yi waƙoƙi da yawa. Amma waƙoƙina wanda suka yi suna sosai, mutane suka san su, ƙwaya biyar ne wanda dai nake ji da su a cikin waƙoƙin da na yi.
Shin ka kai shekara nawa da fara yin waƙa?
Gaskiya dai da fara waƙa na dai zan iya yin shekara 5 haka ina yin waƙa.
Za ka iya raira mana ɗaya daga cikin waƙoƙinka domin masu kallon mu da kuma sauraro suna so su ji?
Eh to, waƙar dai ni da na yi waƙa "Sai ka mata anko, sai ka mata anko ba zan yi ba. This girl is really my sense on top uga enter keke, tana da kyau sosai, wallahi tana da kyau sosai." Ita ma na yi waƙan, gaskiya yayi kyau sosai.
Gaskiya ne, masha Allah. To me ya jawo ra'ayinka dangane da waƙa?
Gaskiya abin da ya jawo ra'ayina dangane da waƙa, lokacin da muna primary school akwai wani abokina wanda ake ce mai One Boy, kusan shi ya sa mun san abun a zuciya na. Saboda kullum muka zauna shine good target friend ɗina. Muka zauna yana mun labarin 'yan fim, 'yan Kannywood, mawaƙa, su waye. To aka yi dinga jan hankali na. Har wani sa'in ma in an aike mu school, ya zo ya ja mu studio, ni ban iya waƙa ba, sai tun aka yana ja na abin ya shiga raina. To then when I finished my secondary school, da na dawo gida, to dama akwai abokina wanda muke ɗan harkar, shine ana ce mai Arichona, Halifa Arichona Muskedom, sai ɗan ɗora, sai muka ci gaba. Shi ma bani gaskiya gudunmawa sosai, ina godiya sosai da wannan abu.
So wanne buri kake so ka cimma dangane da waƙa?
Ni gaskiya burin da nake so na cimma waƙa, ina so in ga gaskiya ba ma iya Najeriya ba, ina so in ga na zama celebrity na duk duniya, wanda in na shiga za a gane ni celebrity ne, saboda aikin da na ɗauko babban aiki ne, amma tun daga yashi yanzu muna tafiya, in Allah ya yarda za mu cimma gashin mu.
Gaskiya ne. So wanne saƙo za ka isar zuwa ga masoyanka masu kallon mu da kuma sauraro?
Masoyana dai kullum dai ina musu fatan nasara, saboda duk abin da za mu yi sai da goyon bayan su, kuma duk wata ci gaba ko wani nasara sai da su, saboda gaskiya suna ba mu matuƙar gudunmawa sosai. Ina matuƙar mai musu godiya sosai.
To masu kallon mu da kuma sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Mustapha wanda aka fi sani da Musti MB. Madadin abokanan aiki na Malam Aminu Naci da kuma Ibrahim Akaisu. Ni kuma da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum. Masoya, mun ga sako na fata alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Ala kulli halin muna daɗa gaya muku, wanda suke so su ba mu talla a koda yaushe, za ku iya neman mu a lambar wayar mu kamar haka: 081 05 98 58 50, ko kuma ku neme mu a lambar wayar mu kamar haka: 080 22 45 58 14. Masoya, mun gode daga Akaisu TV.